Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 70. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Daɗi yana cewa Manal, Allah ya miki albarka, ya kare rayuwarki, ya azarta ki da farin ciki mara yankewa. Ya Rab, ka sa iyakar jarabawar kasancewa nesa da juna da muka yi kenan. Jiki a sanyaye kowa da ke falon ya amsa da amin. Nan da muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Yayin da kan AA ke a ƙasa, babu mai ganin fuskarsa balle yanayinsa. Gaishe da su su Anisa suka fita. Sai na jima da Manal da ke gaban Abba suna magana ƙasa-ƙasa da kowa baya ji. Dan hatta Daɗi da ke a kusa da su baya jin me suke faɗa. Daidai nan Husna ta shigo, hannunta ɗauke da babban basket an shiryo abinci. Sai yara biyu biye da ita da kayan ruwa da lemuka. Gabaki ɗaya hankalinta akan AA da kansa ke ƙasa, har yanzu yana latsa-latsan waya. Babu ko kunyar mahaifinta da ke a falon, kanta tsaye gaban AA ɗin, ta nufa ta dire basket ɗin. Murya can ƙasa cike da iyayi ta ce, "Barka da zuwa gidanmu, sweetheart." Dan jim AA ya yi, zuciyarsa na kaiwa da kawon wai da shi ake kokowa. Gashi kamar ya san muryar. Sake yin magana da ta ne hakan ya sa shi ɗagowa a karo na farko. Manyan idanuwansa da suka ɗan kaɗa ba kamar sanda suka shigo gidan ba da suke farare tas ya zuba mata. Har ga Allah ya yi mamakin ganinta a nan ɗin. Amma sai ya dake wani kalar janye idanuwansa ya maida kan wayarsa. Duk da zuciyarta ta raunata sosai da salon nasa, haka ta dake tare da basarwa ta juyo tana kallon sauran mutanen falon. Karan farko gabanta ya faɗi sakamakon saukar idanuwanta akan Abba. Ya Allah, wallahi bata san har da mahaifinsa ba. Aida ta kama kanta. Ita tsabar ganinsa ya firgita ta, duk zatanta abokansa nema. Zaram ta miƙe daga gaban AA ɗin ta nufi inda Abba yake. Sai ta watsa wa Manal da ke mata kallon mamaki harara, sannan ta durƙusa cike da girmamawa tana gaishe da Abba. Amsa mata ya cike da kulawa don kamannin Daɗi a bayyane suka gare ta. Ya tambaye ta sunanta, ta gaya masa, tana wani faman sunna kai wai ita ta ji kunya. Kafin ta juya ta gaishe da su babban yaya. Ta gane Fauzan, don haka bayan gaisuwar ta tambaye sa ina Ummu da Mami. Fauzan da al'amarin yarinyar ya ɗaure mai kai ya bata amsa cikin dauriya. Su Ummu na tare da Ammi. Zaram ta miƙe tana faɗin, "La, ai ban sani ba." Kafin wani ya samu damar magana har ta fice. Tsabar mamaki da ya lulluɓe Daɗi ya saka shi suman zaune ya kasa magana. Sai kuma Husna ɗin na fita Hajiya Basariya da Maman Yasira suka shigo da sallama. Shi Abba ba wani sanin Maman Yasira yayi ba. Duk da kuwa ƙanwarsa na a matsayin kishiyarta. Ko da suka gaishe shi ya amsa ne da tunanin duk matan Abba ne. Dan kamannin Husna ya fi fitowa a fuskar Hajiya Basariya. Fuskar Maman Yusra da murmushi ta ce, "To wai ina sirikin namu ne a nan?" Karan farko Daɗi ya kasa daurewa ya ce, "Siriki kuma?" "Eh Alhaji, ai baƙin Husna ne. Shi ne ai muke maka batunsa kwanaki. Har ma muka ce ka shirya za a kawo kuɗi, ka ce a jirkinta a gama na Yazid ko?" Kamar AA na ji tana ambatarsa da shi ita Husnar. Wani irin ɗagowa AA yayi ya kalli Hajiya Basiriya mai maganar, yayin da Abba da su babban yaya duk suke kallon su suma. Shi ko Daɗi Hajiya Basariyan ya zuba wa idanuwa kawai. Sai falon ya shiru, aka rasa ma mai iya yin magana, wani irin takaici ne ya gama turnuƙe AA. Jiya ba zai iya daurewa ba, don haka ya buɗe baki a fusace zai yi magana. Amma sai babban yaya da ke kusa da shi ya kama hannunsa ya riƙe, dole ya shiru. Tare kuma da haɗiye maganar. Tsab Daɗi ya lura da abin da yake faruwa. Don haka a dake ya ce masa, "Hajiya Basariya, okay na ji, ku je za su ci abinci tukunna." Hajiya Basariya ta sake buɗe baki za ta yi magana, Daɗi ya harare ta. Dole ta haɗiye. Suna fitowa Maman Yusra ta ce, "Kada ki wani damu, shirin nan namu fa ya hau. Kin san malam akwai iya tsara abu. Anya kuwa Aminiya? Kina ganin yadda yaron nan ke kallon mutane babu ɗigon sassauci? Wallahi sai yanzu na fahimci abin da Husna ke sanar min akan shi. Lallai daga ganinsa zai yi taurin kai. Kar ki wani damu da taurin kansa. Za mu bi da shi ne tsabe mata biyayya kamar babu gobe. Yanzu dai kawai mu yi yaƙin shigar ta gidan. Amma fa ni ina mamaki menene alaƙarsu da Asiya ne wai haka?" Ɗan jim Hajiya Basariya ta kana ta ce, "Ni ma wallahi ina son sanin wannan dangantakar, amma bari. Akwai ta hanyar da zan bincika."
A ɓangaren Husna ma tana can sashin Ammi, hatta mami ta yi mamakin ganinta, amma sai ta basar. Cike da ladabin da ya bama Ammi da su Manal mamaki take gaishe su. Sai wani sussunkuyan da kai take yi. Ita Ummu ma bata wani mai da hankali a kanta ba, hirarsu suke da Manal da ke jikinta kwance. Dan ita ma tun shigar su Hajiya Basariya falon Daɗi ta baro can. Sahiba dai da Nibras harara suke ta antaya ma Huzna a kaikaice. Dama kuma ba su tanka ta ba ko da ta gaishe su. Bayan ficewar ta cike da takaici Huzna ta yi tsaki tare da faɗin, ya aka yi ta sannan? Ko biyo mu ta yi ne? Ni fa wallahi ba na son ballagazanci wallahi. Yo ko mata sun ƙare, me yaya Ajwad zai yi da ita, balle ma yana da matarsa a hannu. Ai wallahi ina ga sai Nuratu ta sake mata wani sabon zanen a fuskarta sannan za ta kiyayar mata saurayi. Da mamaki Ummu ta kalle ta ce, ban gane ba. Ke na kika san wannan ɗin Sahiba? Ba tare da Sahibar ta kula da kallon gargaɗin da mami ke mata ba ta ce, Ummu, ita ce fa wadda suka yi faɗa akan yayin Ajwad da Nuratu a Abuja. Ummu ce ta ɗan yi jimkana ta ce, ikon Allah, ai ni ban gane ta ba wallahi. To ya aka yi ta san nan ɗin? Amal da Shahida da Ammi mamaki ya gama kashe su. Amal kam yi ta tamkar bata san me suke tattaunawa. Sai ma karanta saƙon da ya shigo mata waya take yi. Wanda AA ne kuma ya turo shi akan ta zo, amma sai ta yi masa reply da cewa an kiɗin. Manal ce ta ba ma Ummu amsa da cewa, Ummu ai a gidan nan take, diyar matar tsakiyar gidan nan ce. Oh, shi yasa na ganta a gidan Shahida kenan. To Allah ya rufa mana asiri. Da amin kowa ya amsa aka saki zancen. Bayan sun kammala cin abincin ne Amme da Ummu da Hajiya Mashiya da Mami sai Amal. Shahida da Manal suka nufi sashin Daɗi da ya kiran Ammi a waya. Sun samu sun kammala cin abincin, don haka aka yi zaman gaggaisawa cike da mutunta juna. Abba na ta tsokanar su Amal. Dan yadda suka yi jiki suka zama manyan mata ya bashi mamaki. Haka ma yaransu duk su Walid duk suna zagaye da shi yana ta sanya musu albarka da yi musu wasan jika da kaka. Sai da ya gama tsokanar yaran suka fita suka bar su Ammi a can. Da wannan damar Abba ya yi amfani wajen ba mu Ammi haƙuri da neman gafararta akan abin da ya faru a baya. Kana ya ɗora da faɗin: Na san za ku yi mamaki akan rashin bin bayan ku da mai ba a wancan lokacin ba. A ran da kuka wuce a ranar jikin Fatima ya rikice matuƙa. Dan yanke jiki ta ta faɗi, dole muka wuce da ita asibiti. Amma sai suka turo mu Abuja don lamarin nata babba ne. Paralyze ne ke neman kama ta. Tashin hankali ya sa ba mu tsaya a Abuja ba, kawai muka fara shirin fita da ita waje. Da tunanin ba za mu daɗe ba za mu dawo zuwa sannan Gwaggo ta huce. Ashe wasa farin girki. Dan shi ma Ajuru sai ciwo mai ban tashin hankali ya same sa. Ga depression. Haka suna cikin jinyar tasu duka su biyan Fatima ta matsa ni da Fadil muka taho Najeriya domin ku. Kai tsaye Gir kuma muka nufa, amma sai muka samu cewar wai ai su ma sun waye gari kun gudu. Kuma an sanar da su a majiya mai ƙarfi kuna dangin mamanki kuma ba a ƙasar nan suke ba. Ba mu da wani dalilin ƙin yarda da su, don haka muka juyo muka koma. Amma Fatima na ji ta ce ƙarya ne, baki da wani dangi a ƙetaren Najeriya. Ta sake tada hankalinta har ta kai jikin nata da na Ajwad ya rikice mai ban tsoro. Dan Ajwad akwai daren ma da har mun gama yarda ya rasu, sai kuma ya farfaɗo gabanin asuba. Sai da aka yi ta tausarta tare da ya mata alƙawarin a hankali zan binciko ku sannan. Sai kuma muka mai da hankali akan Ajwad, kuma a lokacin ne kuma aka bani ambassador. Shi yasa ba mu dawo Najeriya ba. Amma ina ta ƙoƙari na ba tare da ta sani akan neman ku ba. Sai dai kuma Allah bai kaddara ba sai a dalilin samuwar aikin Manal a kamfanin Ajwad ta dalilin Rafiq. Don Allah mu yafi juna Asiya. Mu ɗauka dukkan mu abin da ya faru ƙaddarar mu ce, babu mai canza ta. Mu dawo da zumuncin mu tafkar a baya can. Hawayen da ke gudu a fuskar Ammi ta share ta kalle shi kana ta ce, babu komai yaya, komai ya wuce. Ni da ma ban taɓa ƙullatar ku ba wallahi. Sannan ma ban san Manal a ina take aiki ba dan ba su sanar min ba. Da tun kafin ku zo nan ma ne ce zan zo gare ku. Dan ban san Rafiq na da alaƙa da ku ba shi da maman Najima. Allah ne kuma bai kaddara haɗuwar tamu ba shi yasa. Tun daga mu tare da Majidi ya fin shekara 4. Abba ne ya ɗan yi murmushi kana ya ce, ikon Allah ya fi gaban wasa. Wannan wata hikima ce ga Ubangiji mai ɓoye al'amura ta yanda ya so, a kuma inda ya so.
Shi kuma ya san dalilin yin hakan gare mu. Haka ne, kowa ya faɗa cikin jinjina kai. Da yamma sosai su Abba suka shirin wucewa, sai dai fa Ummu ta ce ita dai su je sai gobe insha Allahu. Jin haka AA shi ma ya ce ya fasa, ƙafarsa ƙafar babarsa. Wani irin takaici ne ya turnuƙe zuciyar Mami, don haka kawai take ji a ranta wani abin Ummu ke son ƙullawa. Sai kawai ca ta ita ma kuwa tana nan ɗin. San babu wanda ya kawo komai a ransa tsakanin Ummu da Ammi. Sai AA da ya ji wani iri. Daga baya kuma ya ce to kawai shi ma bara ya bi su. Yana garin hararar da Mami ke masa amma ya basar. Nibras kam wani sanyi ta ji a ranta don hankalinta ya tashi da zaman AA a tsakiyar kuraye biyu da take kallo. Wato Manal da Husna. Yayin da Husna ke ta dama-dama da AA ɗin, ji take kamar ta yi kuka. Aka dai babu yanda ta iya suka wuce. Dama Manal ko a kwalar rigar da sai ma hirarsu suke ita da Fauzan. Da daddare aka yi gagarumar dina ɗin da ta amsa sunanta kuwa a garin na Kaduna, kamar yadda su Hajiya Sabuwa suka yi fata. Yau masu Ammi sun je har ma da su Manal. Inda rigima ta so tashi a cikin hall ɗin. Saboda matsawar Hajiya Majidiya, su Manal da su Shahida su je su yi ma amarya da ango liƙi. Aiko yayi Yazid babu kunya, Manal na liƙa masa kuɗi yana liƙa mata. Sai kawai abokanansa 'yan neman magana suka taso suka rufe Manal ɗin da liƙi, aka daina liƙa ma amarya. Nan fa masifa ta tashi. Anti Sabuwa da Hajiya Yaya suka miƙe zuwa wajen. Wani kalar fuska da Hajiya Yaya taima Manal kaɗan ya rage ta muguwar faɗuwa, Allah ya taimake ta Yazid ya saurin tare ta. Wayyo ina wuta su saka Manal. Nan fa ƙannen Yazid suka yi ma Manal zobe wai za su take ta. Sai da Ummu ta shigo tsakiyar su cikin ɓacin rai ta janye Manal ɗin, dan daga ita har Mami sun halarci dina ɗin su ma. Gabaki ɗaya suka bar hall ɗin banda Mami da ta maƙale. Dan dama damar hakan take buƙata na keɓewa da Hajiya Basariya. Abu kamar wasa, tun a daren ƙawayen amarya da ƙannen Yazid suka shiga posting ɗin hotunan Manal a social media suna faɗin maganar banza a kanta. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa abu ya ta yawo a duniya. Kafin wayewar gari al'amari ya zama babba. Dan tun da ahalin su Hajiya ya suka dawo daga wajen dina, sabon rikici ya kuma ɓallewa. Ga amarya an kawo amma ba ta batunta ake ba. Wannan tashin hankalin ya saka Manal ta tashi da matsanancin ciwon kai da zazzaɓi. Dole da safe ne na ta shirin wucewa da ita gidanta. Saboda wannan rikici ya zama wani babban al'amari da ya ba mu kowa mamaki. Zancen fyaɗen da aka yi wa Manal sai ma gashi a bakunan mutane har ma da social media. Dangin Hajiya Yaya na goranta ma Ammi da Manal. Matuƙar tashin hankali Ammi da su Amal da su Ummu sun shiga. Don su rasa daga ina wannan zancen ya fita. Sirri ne da babu wanda ya san shi a gidan daga Daɗi sai Yazid. A yi sai fa jikin Manal ya bala'in birkicewa. Abin da ake gudun da ya nemi kaiwa ga faruwa. Sai da aka gaggawar kiran likita abokin Yazid da ke aiki a nan cikin Kaduna. Wannan fitina ba a samu kwantawarta ba sai da baban su Hajiya ya zo gidan da kansa. Shi ne fa ya musu kaca-kaca, kana ya ce biki kuma ya tashi, kowa ya shirya ya koma inda ya fito tunda amarya ta shiga ɗakinta. Sauran shagalin kuma ya riga ya soke su. Wanda yake ganin bai isa ba kuma zai yi to ga fili nan ga mai doki. Aka ya ƙara bakanta ran Hajiya yayi da Antisa. Sai dai babu kuma yanda suka iya. Wannan masifa ta ba ma Ummu mamaki, kishi kamar bala'i. Sai ta ji ta sake ƙaunar Mami a ranta. Ta kuma sake jin girmanta da ƙimarta. Dan su dai irin wannan masifa ba su taɓa shigar koda kwatankwacinta ba. Ni kwa na ce Ummu. Ai gara irin su Hajiya Yaya da taki kishiyar. Zuwa yamma alhamdulillahi aka samu jikin Amal ɗin ya daidaita, musamman ta ɓangaren zuciyarta. Ganin kuma Ummu da Mami ga Nena ga ‘yan uwanta duk a tare da ita, kowa na lallashin da ta sake ƙarfafa kanta. Daɗi ma da Baba da kansu suka dinga lallashinta da bata haƙuri. Sai ma ta ji duk kunya ta kama ta, to wai menene ma damuwar? Ai abin da kowa ke faɗa gaskiya ne, ai an mata fyaɗen. Tunda dai abu ne da ba zai gogu a rayuwarta ba, me zai sa ta dinga shiga damuwa don an faɗa mata cewa an mata fyaɗen a baki? Wanda ma ya aikata ɗin alfahari yake da hakan. Sai kawai ta ji wata irin tsanar AA ta sake tsartuwa a zuciyarta.
Aiko bayan sallar isha tana zaune ta rubuta ma RK text message ta tura masa. Akan in dai masu zuwa nema masa aurenta suka wuce, gobe za ta ba ma wani dama. Dan a yanzu auren kawai take iya kallar makanta a matsayin mafita. Aiko hankalin AA ya tashi ganin wannan saƙon nata. Dan shi bai san me ke faruwa ba. Dan yau bai duba ko ina a social media ba, sun je wani ƙauye ne da Abu ya sai gona za a fara noma ne. Can suka yi nishi da Alhaji Ƙarami da Abu ɗin. Dole ya kira Hajiya Majdiya tunda ta sanar masa tana kedi ɗin gidan su Manal ɗin biki. A bakinta ya ji komai da ke faruwa. Ya kuma shiga social media ya ga sauran. Hankali a tashe a daren ya samu Abu da zancen zuwan su nema masa aure Kaduna. Kuma a goben yake so maimakon next Friday da suka ce. Babu yanda Abu bai so ya fahimtar da shi akan ya bari Friday ɗin, amma ya birkice masa. Har abin ya bashi mamaki da shi da Mamma. Dole suka amsa masa da cewar za a je goben insha Allahu. A daren Abu ya kiran Baba Sardauna suka tattauna sosai. Baba Sardauna mutum ne mai fahimta, don haka ya amince su je gobe kamar yadda yarinyar ta ba da dama kawai. Washe gari ganin jikin Manal da sauƙi, Mame da Ummu suka yi shirin komawa Abuja da safe. Haka masu Hajiya Majdiya, dama gidan ya koma tsit, duk an watse. Sai amarya da ango da ke can sashinsu suna yin baƙi. Ko da yake ango fa yana a sashin Amir, tare da shi ake yin jinya. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyin.
Ina masu fama da matsalar stretch marks, wato nankarwa, irin wannan zanen da yake fitowa a jikin mace, musamman masu ƙiba, wasu kuma mai suka shafa ko sabulun da bai karɓe su ba, ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma haihuwa suka yi, bayan sun yi amfani da ruwan zafi sai ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma ciki ne yake kawo musu nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da man da yake cire nankarwa, ya gyara miki fatarki ta yi smooth. Sannan muna da sabulu shi ma na cire nankarwa ne. Za ki iya amfani da mai ko kuma sabulu na cire nankarwa, ko kuma ki haɗa da sabulu da mai domin ya cire miki nankarwa. Shi wannan na nankarwar sadidan ne, ko da a ce nankarwarki ta fashe, za ki iya amfani da shi. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin cire nankarwa, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 ko kuma 090 31 81 06 24.